أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan hadisi na 586. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan hadisi na 587. Wa an Auf bin Malik radiyallahu anhu qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala janazatin fa hafiztu min du'aihi Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. رواه مسلم. Daga Aufu ɗan Malik, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya yi sallah akan wata gawa. Fa hafiztu min du'a'ihi, sai na haddace daga cikin addu'ar shi, daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa wannan gawa. Ya ce na haddace, ya ce Allahumma gafir lahu, ya Allah ka yi mai gafara, warhamhu, Allah ka yi mai rahama, wa afihi wa afu anhu, ya Allah ka zaunar da shi lahiya, Allah ka kuɓutar da shi, wa akrim nuzulahu, Allah ka girmama masaukin shi, wa wasi'i mudkhalahu, ka yalwata mashigar shi, wa ghasilahu bil ma'i wa salji wal barad, ka wanke shi da ruwa mai sanyi da ruwa wato na kankara, wa naqqihi min al khataya kama yunqqa thawb al abyad min ad danas, kuma ka tsarkake shi daga kurakurai kamar yadda ake tsarkake tuhahi fari daga dauda, wa abdilhu daran khairan min darihi, kuma ka canza mai gida wanda ya hi gidan shi, wa ahlan khairan min ahlihi, da iyali wanda suka hi iyalin shi, wa adkhilhu aljannata, kuma ka shigar da shi aljanna, wa qihi fitnatal qabri, kuma ka tsare shi game da fitinar kabari, wa azaban nari, da azabar wuta. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. Wannan hadisi kenan ya zo da addu'ar da ake karanta ma mamaci a lokacin da ake yi mai sallah. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza salla ala janazatin yaqul. Daga Abu Huraira, idan Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan yayi sallah akan gawa yana cewa cikin addu'ar da yake yi ma gawa, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka yi gafara ga mai ranmu da mataccenmu, wa shahidina wa ga'ibina, da wanda ya halarto daga cikinmu da wanda bai samu zawwa ba, wa saghirina wa kabirina, da ƙaraminmu da babbanmu, wa zakarina wa unthana, da namijinmu da macenmu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda kan raya shi daga cikinmu fa ahyihi alal islam, to ka raya shi akan musulunci. Wa man tawaffaitahu minna, kuma duk wanda zaka karɓi ran shi daga cikin mu fa tawaffahu alal iman, to ka karɓe shi yana akan imani. Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Allah kada ka haramta mu ladan shi, wala tudillana ba'dahu, kuma kada ka batar da mu bayan shi. Rawahu Muslim wal arba'atu, Muslim ya rawaice shi da al arba'a. Wa'annan hadisan guda biyu suna babi na addu'o'in da ake karantawa mamaci lokacin da ake yi mai addu'a. Kamar yadda ya gabata mun ambata cewa dama a sallar gawa abubuwa biyar ne ake buƙata a yi. Na farko ana buƙatar a yi kabbarori guda huɗu. Na biyu ana buƙatar a karanta suratul Fatiha. Na uku ana buƙatar a yi salatin annabi.
Kenan salatin annabi bayan karanta Fatiha, in an yi kabbara sai salatin annabi. Shi kuma salatin annabi shine salatin da yake sananne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin ko ɗaya daga cikin riwayoyin da aka rawaito nashi, saboda yana da riwayoyi daban-daban. To shine ake son mutum yayi. Abu na huɗu, ana son a yi magawan addu'a. Daga nan wurin kuma abu na biyar na ƙarshe shine a yi sallama guda, sallama guda ɗaya daga dama, shikenan an gama sallar gawa. To kaga wannan hadisan biyu da suka kawo addu'ar da ake yi, sun gayi cewa in so samu ne wanda zai magawa sallah ya haddace wannan addu'a wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya yi magawa shine mahihicin abu. Amma idan bai samu ba ko kuma limamin bai haddace ta ba, to babu matsala, sai ya yi magawa addu'a da duk kowace irin addu'a ta sawwaka. Abu bi ake so ya kula da shi, kuma ko da wani irin yare, shine ya roƙa magawan nan gafara, ya roƙa mata rahama. Wannan biyun ana son su cikin sallar gawa, ya zama ya roƙa mata gafara Allah, ya roƙa mata rahamar Allah. To Allah so ko ma wani kalan addu'o'i yayi idan bai haddace wannan ba, kenan babu laifi. Amma mahihicin abu shine haddace waɗannan wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a yi su. Kenan wannan shine a taƙaice abin da ya shahi sallar gawa. Kabbarori guda huɗu. Kabbara ta farko an yi kabbara Allahu akbar, sai a karanta a'udhu da bismillah, kamar yadda muka ambata cewa ba sai an yi du'awul istiftah ba, a'udhu kadai za a yi da bismillah saboda karamcin lokaci. Sai a karanta Fatiha. An karanta Fatiha ba sai an karanta sura ba, sai a yi kabbara. Da an yi kabbara sai a kawo salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda musulmai suka sani, ba wangana daga baya ba wanda su Shehu suka kawo salatul fati. A ba a yin shi. Shi wannan da kaga ana yin salatul fati wajen sallar gawa ko makabarta wajen rihe gawa ko bayan an rihike ta a zo a zauna, duka shirme ne da shiririta. Babu shi a tsarin musulunci. A musulman farko ba su san da salatul fati ba, balle wani ya zo ya ta nuna maka kamar wani salati ne wanda ya mahi sauran salatocin. Wannan duka rena musulunci ne da kuma rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da zaka tambayi mutumin da yake kun baki akan salatul fati, kai duk idan ka san ya ja wuyanka yana ta tada jijiyoyi kana ba salatul fati kariya. To tambaya guda muke so mu ma, salatul fatihin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya dora yi a rayuwan shi? Dole ka ce a'a. Abubakar Siddiq shi ya dora yi a rayuwan shi? A'a. Umar a'a. Uthman a'a. Ali ibn Abi Talib a'a. Sa'adu a'a. To sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa taɓa yin shi? Eh, duk da dai ba su taɓa yin shi ba, to tsaya nan. Tunda dai ba su taɓa yin shi ba, to sai dan za ka zuwa ka ce dole sai an yi shi, kuma sai ka nuna kamar shi ne ma salati a musulunci. Wallahi tallahi ba shi ba ne salati a musulunci. Lokacin da manzon Allah yake faɗin salati da matsayin salati da falalar salati da ladar salati da sakamakon salati da matsayin salati, manzon Allah sallallahu bai taɓa zuwa a lissafin shi ba akwai wannan salati. A haka baya ciki, sai a lahira kadai an shaƙo wanda suka yi shi da abubuwan da suka faɗi a kan shi. Sa ce manzo Allah sallallahu ka ji wani salati nan wanda suka zo da shi suka ce ya hina ka. Manzo Allah ce a yi can da su, a yi can da su, a yi can da su. Ba su haɗuwa, ƙarya ce duka abin da kaji ana faɗi na cewa wai wasu manya ne ke da kwai masu matsayi wanda a lahira ma sai yanda suka ci. Billahi allazi la ilaha illa wa ƙarya ce. Wannan ko a hilin balo wannan manyan ba su isa ba su ce sai yanda suka ci. A nan duniya ma hilin balo ko hilin kokowa, wallahi tallahi ƙarya ne. In kuma kan kuma gaskiya ne, je ka karanta tarihinsu a garinsu inda suka rayu, a hilin balan garinsu sai yanda suka ci, ko a hilin kokowa. To balle a lahira sai ka ce kawai wato tatsuniya gaja na karanto ma wani abu. Saboda haka ba bisa kan zancen shi ba ne nake, ina zancen salati wanda ake yi cikin sallar gawa. Kenan salatin da ake shine wanda musulunci ya zo da shi, wanda aka san shi a musulunci, ba wanda su Shehu suka kawo ba. Wannan ƙyale masu kayan su ake yi.
Su ta yi. Don haka bayan an yi kabbara ta biyu an karanta salati, sai a yi kabbara ta uku. Kabbara ta uku kuma sai a yi magawan na addu'a. Shi ne annan muke ambata cewa wagga addu'a da ta zo cikin wannan hadisin ita ce ake so ka haddace, tahi duk wata wadda za ka. To amma idan baka hardace ta ba ko kuma baka iya ta ba da kyau, to babu wata matsala. Malamai sun yarda cewa duk addu'ar da kai ta roƙon gafara da roƙon rahama ga gawa, ko ma da wani irin yanayi kai, to ta yi. Sannan sai ka yi kabbara ta huɗu. In ka yi kabbara ta huɗu sai sallamewa. Wasu malamai na Shafi'iyya suna cewa in kai kabbara ta huɗu sai ka yi addu'a wadda za ta haɗe musulmi gaba ɗaya. Kaga kenan kamar wagga wadda muka karanta ta ƙarshe ko? In kai kabbara ta huɗu sai ka ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Shikenan sai sallamewa. Sallamewa kuma sallama ɗaya ake yi a dama, shikenan an gama sallar gawa, sai ɗauka a tafi a kai abin ne. Idan kuma gawawwakin da yawa ne, kamar wanda suka mutu masu yawa ne, to nan kaga za ka yi lalamiri na jam'i ko? Wale da ka ce Allahumma Allahumma gafir lahu warhamhu, sai ka ce Allahumma gafir lahum warhamhum. In mace ce, Allahumma gafir laha warhamha. Duka akwai bambanci. Sannan idan an tunkuɗo ka kama gawa sallah, kai baka san wani gawa ne da kunkuna ban, mace ce ko namiji. Kawai dai ka zo sallar gawa, kai ma sai aka ce bismillah bismillah aka tullo ka. Ka ci sa'a ka shiga gaba. To kuma yanzu kai baka san gawan nan mace ce ko namiji ba. Shine malaman fiqh a cikin Ishmawi gun. Mai Ishmawi sai ya ce kawai zaka ɗora cewa Allahumma gafir laha. Yace damiri yana nihin ita rai. Yana na nihin wannan ran Allah ka gafarta mata. Yana ya ga rai mace ce ko namiji, kawai wannan ran dai Allah ka gafarta ma wannan rai. Allah ka ji kanta ka mata rahama. To haka za ka ɗora yin amfani da wannan kenan lokacin da baka san ko wane ne, mace ce ko namiji, kenan za ka yi amfani da matsayinta na rai, za ka yi mata addu'a a lokacin. To lokacin da kake addu'a kuma ga ɗan yaro, idan sallar gawai ga ɗan yaro ne wanda bai ma kai shekarun balaga, to nan malamai sun tattauna cewa yaro ƙarami wanda bai kai shekarun balaga ba, shi in za a mai sallar gawa shi ma gafara da rahama ake nema mai, koko dai wata addu'a ake yi daban? To sai wasu malamai suka ce to ita dai abin da aka sani dai daga manzo Allah sallallahu shine a wannan addu'a yake yi ma gawa. Ba san ya bambance ba tsakanin gawa ta ɗan yaro ƙarami ko wanda. Wasu kuma malaman fiqh suka ce a in yaro ƙarami ne, abin da ake so ka roƙa mashi Allah ta'ala ya sanya shi cikin waɗanda Annabi Ibrahima zai rena. Kenan in ƙaramin yaro ne wanda bai kai shekarun balaga ba, to shi addu'ar da za ka mai suka ce ta sha bamban. Ka ce, ya Allah, wannan yaro ka sanya shi ya zamo rahama, ka sanya shi ya zamo lada ga iyayen shi. Wannan yaro Allah ka ba iyayen shi ladar kula da tarbiyya. Allah ka sa yanda ya riga iyayen shi ya zame masu alheri, ya zama wanda zai shirya masu kyakkyawar makoma. Ya Allah ka sanya shi ƙalƙashin kulawar Annabi Ibrahim. To za ka yi ta yi mai addu'a ne tare da iyayen shi. Suka ce saboda shi ba za a roƙa mai gafara ba saboda bai ma kai ɗaukar zunubi ba da sauransu. To haka wasu malamai suka ce, wasu kuma suka ce kawai za ka mai yanda kake ma sauran gawawwaki na musulmi. Allahu ta'ala a'lam. Idan cikin biyun nan duk wanda kai babu matsala. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a, rahu Abu Dawuda wa sahahahu Ibn Hibban. Daga gare shi, shi Abu Huraira, idan Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza sallaitum ala al-mayyit, idan za ku yin sallah ga mamaci, to a nan as-salatu addu'a ake nufi. Kenan sai mu fassara idan za ku yin addu'a ga mamaci, fa akhlisu lahu du'a, to ku keɓance mashi addu'a. Kenan lokacin da za ku yin addu'a ga mamaci, In kuma aka ɗauka idza sallaita, idan za ku yi sallah, sai zamo addu'a ana nihin addu'a ta cikin sallar gawa. Don haka fa akhlisu lahu du'a, ku keɓance shi da addu'a. Ana son wanda ya mutu in ana yi mai sallah to ya zamanto an keɓance shi da addu'o'i. Kai zamanto kamar yadda wasu suke yi, saɓanin daidai. Sai a gabatar da mutum ya magawa addu'a, ƙarshe sai ya ta yi ma kanshi ma. Allahumma gafirli wa liwalidayya, suna cewa amin. To kamata ya shi gaban zaka keɓanta da addu'a. Akhlisu lahu du'a. رواه أبو داود وصححه ابن حبان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku yi gaugawa da gawa. Fa in taku salihatan, idan ta kasance ta ƙwarai, fa khairun tuqaddimunaha ilaihi, to alheri ne za ku gabatar da ita zuwa gare shi. Wa in taku siwa zalika, in kauta kasance ba haka ba, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, to sharri ne za ku ɗauke daga wuyoyinku. Muttafaqun alai. Wannan hadisin ya karantar da mu shi kuma gaugawa da gawa. Ba a san a ɗauko gawa ana tahiya maɗaɗai maɗaɗai. An ɗauko gawa ba wani yanga ake ba ko tahiya sannu sannu. Gaugawa ake. Sannan kuma gaugawan nan ba ana nihin ku yi tahiya ba irin tarshen natsuwa kuma. A'a, wa kana baina zalika qawama. Don haka tsaka tsakiya ne. Kar ku ɗora tahiya kuna jan ƙafa kamar agwagwa na tahiya. Sannan kuma kar ku yi tahiya ta hauka, a tsaka tsakiya ku ɗaga ƙafa yanda ba tahiya sannu sannu ba kuke yi. Sannan kuma ba gaugawa ba ce wadda ta wuce iyaka wadda za ta wahalar da ku ko kuma a wahalar da ita gawai. Don haka manzo Allah sallallahu ya ce asri'u bil janaza, ku ɗaure yin gaugawa da gawa. Ba a sa a ɗauko gawa ɗora tahiyar tsutsa. Wannan jahilci ne. Ko ɗora tahiya sannu sannu. An ɗauko ga kamar yadda wasu ƙasashe haka ake yi ko? Aka ɗauko ga hannu ake ɗauko ta, sai a ɗora tahiyar madda. Ana yanga, ana tahiya, ana waƙafi. A kawai asri'u bil janaza. To wannan ɗaya daga cikin ma'anar asri'u bil janaza kenan. Kenan nan sai zama fassaran shi ku yi gaugawan tahiya da gawa in kun ɗauko ta ko? To fassara na biyu, asri'u bil janaza, ku yi gaugawa a wajen shirya gawa. Kenan ku yi gaugawa wajen shirya ta. Kenan sai ya zama da mutum ya mutu aka tabbatar da tabbas tabbas ya mutu ba kwankwanto ko? To ai gaugawa a shirya shi a kai shi. Kenan sai ya zama nan ya shahi tun daga wajen yi mai wanka ko? A gaggauta a mai wanka, a gaggauta a yi mai lakkafani, a gaggauta a yi mai sallah, a gaggauta a kai shi. Kenan wannan ma'anai ita ma tana hawa bisa hadisin, duk da waccan ta farko ita ce zahiri. Asri'u bil janaza fa in taku salihatan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ta kasance ta ƙwarai, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, to alheri ne za ku gabatar da ita zuwa gare shi. Haka gawar da kuka ɗauko in ta ƙwarai ce, kaga wannan gaugawai tana da amfani gaba ga ita gawai, saboda za ku kai shi masaukin shi na farko daga cikin masaukayyar lahira. Saboda kabari shine masaukin farko daga cikin masaukayya na lahira. Man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu shi kiyama shi ta gama tashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce dama kabari ko dai ya zamo wani dausayi daga cikin dausayin aljanna ko kuma wani kwazazzabe daga cikin kwazazzaben wuta. To kaga yin gaugawan nan idan Allah ya sa gawar da kuka ɗauko mutumin kirki ne, to alheri ne za ku kai shi zuwa gare shi, kenan ku gaggauta kai shi. Wa in takusewa zalika, in kau ba haka ba, gawan nan ta kasance ba haka ba, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, to sharri ne za ku ɗauke daga wuyoyinku. Kenan idan aka yi rishin sa'a gawan ba gawa bace ta mutumin kirki, gawa ce ta taɓaɓɓe ɗan wuta hallakakke, Allah ma mu tsari. To sai ya zamanto maslaha ta yin gaugawa tana dawowa gare ku ko? Ku ne za ku samu maslaha in kun yi gaugawa kun kai shi kun rabu da mutumin banza. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya mutu cikin biyu ne, mustarihun wa mustarahun minhu, ko dai wanda ya huta ne ko kuma wanda aka huta da shi. Kenan dama gawa duk inda kaga gawa to ba ta hita daga cikin biyun nan, ko dai wani wanda ya huta ne Ya huta da ɗawainiya, ya huta da wahalhalu na rayuwar duniya, ya huta da matsaltsalin ‘yan uwa, ya huta da shikenan mustarihun kenan ko? Bawan Allah na ƙwarai idan ya mutu ya huta. To shi kuma mutumin banza idan ya mutu ha, an huta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi shi mutumin banza idan ya mutu an huta, tana yiwa da yana da rai yana wahalar da mutane. Tana yiwa yana kaiwa ga jikin mutane. Dan da nan ya ma wani kulli ko ya ma ruwan. A gani ai an huta in ya mutu. Tana yiwa wato mutane ba su tsira ba su da karan kansu, dukiyarsu ba ta tsira ba, taɓawa yake. Mutuncinsu bai tsira ba, zaginsu yake da wulakanci. Ma'ana mummunan mutum ne ta kowane ɓangare. To da Allah in ya mutu wannan ba an huta ba? Wanda ya zamana kowa wahalar rayuwa yake ji da shi. Uwar shi da ta haiho shi tana ta fama. Tarrabu da shi ya fito waje. Duk inda ya raɓa sai an yi haƙuri da shi. In yi maƙwabtaka da kai ka shiga uku. In ko harkar kasuwanci ta ɗaka ga shagon shi ga shagon ka, to kai daɗa sai ka haɗa da haƙuri. Ya zama matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bawan Allah na ƙwarai idan ya mutu ya huta, shi kuma mutumin banza idan ya mutu garin Allah ya huta, itace sun huta, dabbobi sun huta, bayan Allah sun huta. Saboda sharrin shi yana shafan kowa. To kaga wannan hadisin ya nuna mamu dama gawa cikin biyu ne, ko dai taɓaɓɓe ko kuma wanda ya dace. Allah sa mu cikin wanda suka dace. To saboda haka manzon Allah nan cikin wannan hadisin ya mama umarni da yin gaugawa, ko dai yin gaugawa wajen kai gawa in an sungumo ta ko. Kar ku tsaya kuna tahiyar tsutsa, ashe dan wuta ne kuka sungumo. In kuna ɗauke da sharri, ko kuma kuna tahiyar tsutsa, ashe mutumin kirki ne kuka sungumo kuna mai jan rai. Kun jima ba ku kai shi ba cikin rahama, cikin masaukin shi na farko. To kaga kenan yin gaugawan nan yana da amfani ko dai ga gawa ko kuma ga wanda suka ɗauko gawa. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man shahida aljanaza hatta yusalla alaiha falahu qiratun wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratan. Qila wa mal qiratan? Qala mithlu aljabalain alazimain. Muttafaqun alayh. Daga gare shi dai shi Abu Huraira da Allah tabbata gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce man shahidal jinaza, duk wanda ya halarci gawa hatta yusalla alaiha, har aka yi mata sallah, falahu qiratun, to yana da qiradi, ya dace da samun lada wadda ta kai girman qiradi guda. Wa man shahidaha hatta tudfana, duk wanda kuma ya halarci gawa har sai da aka rihe ta, ya zamna ya halarce ta aka yi mata sallah, aka ɗauki gawar nan aka rakka ta tare da shi, aka tai makabarta, ya jira har sai da aka rihe gawar nan, falahu qiratani, to yana da qiradi biyu. Wannan fa in dai an rihe ta ko bai tsaya wajen addu'a ba, ya samu qiradi biyu, ko sai ya yi addu'a da shi. Ba wannan sharaɗin hatta tudufana, har sai an rihe ta aka ce, da ga an gama rihewa sai sa kai ya tahe shi, to ya samu qiradi biyu. Qila wa mal qiratan, sai aka ce menene qirati nan guda biyu? Qala, he manzon Allah ya ce mithlul jabalain al'azimain, kwatankwacin duwatsu guda biyu masu girma. Muttafaqun alai. Wali muslimin hatta tuda'a fil Lahadi. A riwayan Muslim ya ce har a dora ta cikin kabarinta. Ka gani shi wannan riwayan ma na Muslim ya nuna ba ma sai an rihe ba ko? Da an ɗora ta cikin kabari ka juya ka tafi, to shi nan kiraɗi biyu ya tabbata gare ka. Wannan hadisin ya nuna mamu cewa ayyukan alkhairi hawa hawa ne, wani yana ɗara wani cikinsu. Kaga lokacin da aka zo da gawa ka zo kai sallah ka tahiyanka kaɗai, to nan kana da ƙiraɗi. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa ana iya tarayya a cikin suna, amma kuma masu sunan su sha bamban. Ko? Ya zama suna iri ɗaya ne, amma masu sunan ba iri ɗaya ba ne. Saboda manzon Allah ya ce ƙiraɗi, shi kuma ƙiraɗi wanda aka sani da kuɗi, kuɗi ne kuma ba wasu kuɗi ba, kamar a ce duk wanda ya zo za a ba shi kwabo. To ka kwabo ai ba wani abu ba ne ko? To haka nan ne, da asalin ƙiraɗin nan sunan kuɗi ne, kuma kuɗi ne ba wasu kuɗi da yawa ba. Ai shi ya sama da suka ji ana ta ƙiraɗi sai suka tambaya, don su ji sun wanga dai ƙiraɗi wanda suka sani ko ne ya dai abin yake.
Sai manzo Allah sallallahu ya nuna masa ina ai wannan ƙiraɗin ba sunan wannan kuɗin ba ne da kuka sani wanda ba su taka kara suka karya ba. Wannan suna ne na wata irin kataɓariyar lada da za a wasgo a baka, wadda guda ɗaya ta kai girman dutsen Uhud. Haka ya zo cikin wata riwaya, aka fassara cewa ɗaya daga ciki girmanta ya kai kwatankwacin girman dutsen Uhud. To wannan in musulmi ya halarci gawan musulmi har aka yi sallah, to ya wasge wannan kasan na lada. A ga mutane suna makansu asarori da yawa. In kuma kai ya haƙuri aka yi sallah, ka raka gawan nan, aka je makabarta, aka ɗora gawan nan a kabari, sai ka tahiyarka. To a riwayar Muslimu ta nuna ka samu iraɗi biyu. A kuma riwaya ta Bukhari ta nuna cewa sai ka yi haƙuri har an rihita, an gama sanya mata ƙasa, to lokacin sai ka tahiyarka. To shi kuma wanda ya tsaya har aka yi magawan addu'a nan ya ɗara ka kuma, ko da baka ji an faɗe shi ba, ka san ai ba ɗaya ba ne. Eh, don haka wanda ya tsaya shi kuma, don haka dama kowa kan iya abin da yake yawa ya samu gwalgwadon ladar shi. Amma dai wanda ya halarci gawan musulmi, ya jira aka yi mata sallah, ya raka gawan nan, aka je makabarta tare da shi, aka binne gawan nan, aka yi mata addu'a, aka roƙa mata gafara da tabbatuwa duka tare da shi, to wannan ya samu lada cikakka, ya yi aikin alheri, Allah ta'ala zai ba shi lada cikakka. Wanda shi kuma ya tsaya iya sallah, ƙiraɗi guda, wanda ya tsaya iya rihewa, ƙiraɗi biyu. To wannan hadisin yana nuna mana mahimmancin wato halarta gawa ta musulmi. Walil Bukhari aidan min hadisi Abi Huraira: man tabi'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban. Duk wanda ya bi gawar musulmi, kenan ba ya bi ta ba, shi ma zama gawa. Ai rakka ta ko? Duk wanda ya bi gawar musulmi, ana nihin duk wanda ya rakka gawar musulmi imanan wa ihtisaban, don imani da neman lada, wa kana ma'aha, kuma ya kasance tare da ita, hatta yusalla alaiha, har a yi mata sallah, wa yufraga min dafniha, a gama rihe wannan gawai, fa innahu yarji'u bi qiratain, lalle ne shi zai dawo da qiradi guda biyu, kullu qiratin mithlu jabali Uhudin, kowane qiradi kwatankwacin dutsen Uhudu. To wannan hadisin kaga kamar wancan ne. Sai dai shi ya fassara wato qiradi da girman dutsen Uhudu. Wa an Salim an abihi radiyallahu anhuma annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa Aba Bakrin wa Umar wa hum yamshuna amama al-janaza, rahul khamsa. Daga Salim, daga baban shi. Salim yana cikin manya-manyan tabi'ai, tabi'i ne babba, saboda shi Salim ɗan Abdullahi Ibn Umar ne ko? Shi kuma Abdullahi Ibn Umar ɗan Umar Ibn al-Khattab ne. Kaga kenan Salim kinnan jikan waye? Jikan Umar Ibn al-Khattab ne radiyallahu anhu. Annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. To Salim ya rawaito daga baban shi, ya ce baban shi ya ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wa Ababakrin da Abubakar wa Umar da Umar wa hum yamshuna amamal jinaza, su suna tahiya gaban gawa. Rahul khamsa wa sahu Ibn Hibban wa a'allahu an-Nasa'i wa ta'ifatun bil irsal. Wannan hadisin al-khamsa suka rawaice shi. Ibn Hibban ya inganta shi, amma Imamun Nasa'i da wasu malaman sun ce hadisin yana da illa saboda mursali ne. Hadisin mursali ne, shi kuma hadisi mursal a wajen malaman hadisi shine wato hadisin da tabi'i ya ce annabi ya faɗi. Kenan tabi'i ya rawaito daga annabi, to ina tabi'i ya ga annabi? Hai kenan akwai wanda ya ɓoye bai gai ba ko gawa ya jiyo ko? To sai malaman hadisi su sa mashi point d'interrogation. Ce ya aka yi kace annabi ya ce kuma kai ba ku yi zamani guda ba, baka taɓa ganin shi ba. Kenan yana nufin akwai matsala. Dole ka ga wanda ya gaya maka. In ka ba a san wanda ya gaya mai ba, to hadisi mursal cikin kasusuwan hadisul munqati'in. Dan haka yana iya zama da'ifi. Amma sai dai in aka san hanyoyin hadisi mursal kin, alamai suka bibiyi hanyoyin shi aka tabbatar da me yasa shi wannan tabi'in yake faɗin wanda ya faɗa mai, sai a gano sirikin shi ne bai faɗin sunan shi.
Sai a ce a to da walakin ba matsala in dai haka ne. Akwai waɗanda an san dalilan da yasa ba su faɗin sunan wanda suka faɗa masu, to in ire-iren waɗannan ne ba matsala. Akwai kuma waɗanda manya-manyan tabi'ai ne, su girmansu da matsayinsu a addinin musulunci ya hi gaban a ce ana zaton sun ma manzan Allah ƙarya. Saboda haka su ko sun ce annabi ya ce kaza, to ba matsala, ana karɓan mursal nasu. Mursal na kibaru tabi'in ana karɓan shi wajen malaman hadisi a inganta shi, kamar yanzu Sa'id ibn al-Musayyib mursal ɗin shi, ko kuma Hasan al-Basri, wannan mursalin nasu duka ana karɓan shi. Don haka mursal kuma yana iya zama ba na tabi'i ba, sahabi ma yana iya rawaito hadisi a ce mursal. Kamar yaya? Idan sahabi ya rawaito hadisi bai ji ba daga manzan Allah, amma kuma ya ce manzan Allah ya ce, to ya zama mursal. Ya zai a gano bai ji ba? Ana ganowa ta hanyoyi, sun malaman hadisi sun san hanyoyin da suke ganowa. Sai zama wannan hadisin wani sahabi ne ya bashi labari lokacin da manzon Allah ya magana, shi ba yana bai ji ba. To da ya zo ya ce annabi ya ce kaza, aka bincika aka ji ba haka gaban shi aka faɗi ba, to hadisin ya zama mi? Ya zama mursal. To don haka mu dai koma can kan karatun hadisi. Abdullahi Ibn Umar, wanda shine baban Salim ko, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suna tahiya gaban gawa. Me yake nuna ma? Yana nuna in aka ɗauko gawa gaba ake so mutane su shiga masu rakiyar ta ko baya? A? Baya ake so su shiga? To gaba ake shiga. Ka ji wannan hadisin da ke gabanmu ya nuna gaba ake shiga ko baya ake shiga? Abinda malamai suka ce, idan gawa ƙasa take kuma masu rakiyarta suna ƙasa, to an hisan su shiga gabanta. Idan kuma bisa abubuwan hawa ake, to an hisan su koma bayanta. Don haka in bisa abubuwan hawa ne aka ɗauko gawa, kasan can ma lokacin akwai abubuwan hawa ko ba irin na yanzu ba. To in an ɗauko ta bisa abubuwan hawa, to wanda suka rako ta an hisan su koma daga baya, ita gawa tana gaba. Amma idan ƙasa ne ga hannu aka sungumo gawa, to ‘yan rakiya an hisan su shiga ina? Su shiga gaba, gawa ta tsaya baya. To haka wannan hadisi yake nihi. Kenan kaga ya mushuna aka ce ko suna tahiya ƙasa amamal janaza, gaban gawa. Abdullahi dan Umar ya ce ya ga annabi, ya ga Abubakar, ya ga Umar, dukkan su waɗannan shi ya gansu da idon shi. In an ɗauko gawa ana tahiya da ita gaba suke shiga. Yana ya nuna abin da ke daidai shine idan gawa an sungumo ta ga hannu a ƙasa ne, to sai zama na 'yan rakiya suna gaba, ita tana baya. In kuma bisa abubuwan hawa ne, to gawa ita take gaba ana baya. To wannan nan ana zancen abin da yake mahihici, wannan yahi. Amma ka saba ma haka matsala ne ko kaɗan? Ba matsala ba ne. Ya halatta wanda zai rakiya gawa ya shiga gaba, ya dawo baya, ya koma kotan dama, ya kota kokota hagum, duka babu wata damuwa cikin haka, babu matsala. Amma an ana zancen menene abin da yahi, sai a ce to abin da yahi shine in an ɗauko gawa ana ƙasa, ‘yan rakiya su shiga gaba, gawa ta koma baya. In kuma an ɗauko gawa ana bisa abubuwan hawa, ‘yan rakiya su koma baya, gawa ta shiga gaba. Wannan shine mahihicin abu. Amma in banda haka, to koma ina mutum ya koma daga wato gawa a wajen rakiya, ba zunubi yayi ba, ba wani laihi ba ne ba ko sabo, babu matsala. Wa an Ummi Atiyyah radiyallahu anha qalat nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina, muttafaqun alayh. Sai wannan hadisin na Umma Diya. Umma Diya radiyallahu anha qalat, tace nuhina, an hane mu. To in ka ji sahabi ya ce an hane mu, wa ya hana? Sallallahu alaihi wa sallam. Da ka ji sahabi ya ce an mamu umarni, to ba mai umarni a zamanin su sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ya ce an hana mu, shi ya hana. Da ya ce an mamu umarni, shi ya yi umarni. To Umma Diya take cewa an hana mu an ittiba'il janaiz, game da bin gawawaki, ma'ana rakiyar gawa. Su a matsayinsu nawa? A matsayinsu na mata. Umma Diya ta ce mu mata an hana mu rakiyar gawa. Kenan Umma Diya tana ba da labarin manzon Allah ya hana mata rakiyar gawa. Walam yu'zam alaina, amma ba a ƙarfafa a hanin akan mu ba. To wannan ba a ƙarfafa ba magana wace ce?
Umma Diya, ya kamata mutane su ɗora bambance maganar annabi da ta sahabin annabi ko? Kaga wanga ya kama da hadisin Abu Huraira, wanda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min athari alwudu. Ya gama kawo zancen annabi, yanzu sai sharhi, sai ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Sai aka gano maganar annabi da maganar Abu Huraira, muka riki maganar annabi kam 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 kam, aka hiddo hukumce hukumce kalkashinta. Aka tsaya da magana Abu Huraira an turfarantaz, aka ce a bar mai kayan shi, fiqihun ci ce, fahimtar shi ce. To don haka ita ma na Umma Diya in ka lura ta faɗi maganar manzon Allah kuma ta faɗi maganar ta. Nan cewa an hana mu rakiyar gawa kai tsaye babu wanda ya hana saiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan zancen manzon Allah ne, hukuncin shi ne, kuma shi malamai suka karɓa. Wannan kuma fiqihun na Umma Diya sai aka ashe mata kayanta. Wallam yu'zama alaina, amma dai ba a ƙarfafa hannun akan ba, tana ganin hannun ba wai wani ani ba ne mai ƙarfi, ana iya dan bi. Aka ce to yanzu tunda dai an gano manzon Allah ya hana mata rakiyar gawa, jamhurin malamai suna akan wannan fatawai cewa mata ba su rakiyar gawa. Me yasa ba a raba mata su raka gawa? Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, saboda mata suna da rauni kuma suna da kariyar zuciya. Kana yiwa wanda gawai musamman ma in wani makusanci ne, da an zo su ta sharɓa kuka bisa hanya, ya zama gawar ta zama biyu. Wanda aka ɗauko gawa yanzu wata ita ma sai an ɗauko ta bisa hanya. To ka gani sai gawakin su yawa. To sai aka ce saboda rauninsu da kuma laushin zuciya da suke da za su iya kuka, wasu ma sun iya zuwa su ta irin kukan da musulunci ya hana bisa hanya. To sai aka hana su. Dalili na biyu shine saboda su mata al'aura ce, almar'atu auratu, haka hadisin annabi ya ce ko? To saboda haka ba a san mace ta yawaita hita. Ko ana zaune lafiya ma mace a musulunce ba a san ta yawaita kai da kawo. Ta hita kamar bera ta yi nan gaji tashar da kwara kwankwaci. Eh, ka san malamai suna cewa ko mace za ka aure yana daga cikin abin da ke nuna ma tana da kamun kai, ka ga ba ta yawan yawo. Amma ka ta tashar da kwara kun gami, kasuwa babba kun haɗi, ka ta alaɗan tsoho kun ƙwace, malamin daga. To aka mata ka fara aza alamar tambaya, ita wannan an yawo gare ta kamar tunki ya uwar tambeli. Yana cikin alaman kamun kai da mace ta zama ba ta da yawan hita. Har da mace ta zama ita kullum ma kawai ba birki, kullum ma cikin hita take. To akwai tangarɗa da tawaya. To shi yasa ba a son mata su fita saboda su da kansu fitina ne, suna iya su fitini wasu mazaje ko kuma su su fitini da wasu mazaje. To saboda haka sai aka hana. Saboda haka jamhurin malamai suna nan akan wannan fatawai cewa ba a yarda ba mata su raka gawa. Amma ya gabata mun karanta cewa mace tana iya yin sallar gawa ko? Ita sallar gawan nan ba matsala, mace tana iya yi ko ita kaɗai ko tare da mata ko kuma can bayan sahun maza, duka ya halatta. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza ra'aytumul janaza faqumu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kuka ga gawa to ku miƙe tsaye. Idza ra'aytumul janaza, idan kuka ga gawa, faqumu, to ku miƙe tsaye. Faman tabi'aha, duk wanda ya bi ta ya rakka ta kenan, fala ya jalis, to kar yayi zaune hatta tuda, har sai an aje ta. Muttafaqun alai. Da wannan hadisin yana da karatu guda biyu. Karatu na farko shine karatun tashi idan an ga gawa ko? Manzo Allah sallallahu ya ce idan kuka ga gawa ku miƙe tsaye. Saboda mi? Saboda girmama gawar musulmi. Ha, musulmi yana da daraja, yana da girma, ko yana da rai ko bayan ya mutu. Yana da alfarma, yana da daraja. Saboda haka cikin alfarmashi in aka an ɗauko gawan shi sai a tashi tsaye. To wannan hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi nuni akan tashi idan an ga gawa. Haka ma asar sun zo daga magabata da dama cewa idan aka ga gawa a miƙe tsaye. To amma abin da ke da kwai bisa kan waɗannan hadisan da wannan asar shine, shin wannan hukuncin ya ci gaba Har yanzu akwai shi koko an shahe shi? To nan ke da kwai maganganu guda biyu na malamai. Shin hukuncin nan ya ɗore, yana nan ya ɗore, ko kuma an shahe hukuncin babu shi? To sai su malamai suka ce a hukuncin yana nan ya ɗore. Don haka duk lokacin da musulmi ya ga gawa kawai zai tashi tsaye. To wannan fatawai tana da rauni. Sai wasu malamai suka ce a an shahe hukunci. Shi kan shi manzo Allah sallam da farkon lamari in aka wuce da gawa sai ya tashi tsaye, daga baya sai ya bar tashi. Shi yasa zaka gani cikin wasu manyan littafan hadisi irin su Sunan Abi Dawud, zaka ga sun kawo babi. Abu Dawud cikin sunan nashi sai da ya babi na tashi idan aka ga gawa. Sai ya kawo hadisai, ya rawaito hadisan da suka nuna ana tashi. To ƙasan wannan babin sai ya ce babi na shahe hukuncin tashi idan aka ga gawa. Sai ya kawo hadisai wanda suka nuna yanzu an shahe wannan hukuncin. Kenan abin da ya yi inganci shine shi wannan hukuncin an shahe shi. Da a farkon musulunci akwai wannan hukuncin cewa in aka ga gawa a tashi. Amma daga baya sai manzo Allah sallallahu ya bar tashi, sai malamai suka tabbatar da an shahe hukuncin. Don haka yanzu in mutum ya ga gawa ba dole sai ya miƙe tsaye ba. Sai wato ɓangare na biyu cikin hadisin shine faman tabi'aha fala yajlis hatta tuda. Duk wanda ya bi gawan nan to kada yayi zaune, kenan ko da an shigo makabarta kar ya saki yayi zaune hatta tuda, har sai an aje gawai. Kenan gawa tana bisa kafaɗin mutane, kai sai ka je ka samu wuri ka yi zaune. Manzo Allah sallallahu ya ce kar ka yi zaune har sai an aje gawa. Kenan idan aka aje gawan, ko da ana shirya kabari ana tona, to lokacin ya halatta ka yi zaune. Amma matuƙar ba a aje ta ba, to bai dacewa ka yi zaune. Kenan shine wannan hadisin yake nunawa. Muttafaqun alaihi. Kenan in an aje gawan ko da ba a rihe ta ba, ko ba wai sai an rihe ba, da dai an zaran an aje ta shikenan. Wa an Abi Ishaqa anna Abdullah ibn Yazid adkhala al-mayyit min qibali rijlay al-qabri wa qala hadha min as-sunnah, akhrajahu Abu Dawud. Daga Abu Ishaq ya ce anna Abdullah ibn Yazid, lalle Abdullah dan Yazid adkhala al-mayyit min qibali rijlay al-qabr, ya shigar da mamaci kabari ta wajejen ƙawahuwan kabari. Wa qala, kuma ya ce hadha min as-sunna, wannan yana daga cikin sunna, akhrajahu Abu Dawud. Kenan sunnar Manzon Allah sun sallamce aka ɗauko gawa za a sanya ta sai a shigo da ita kabari ta wajen ƙawahuwan kabari ko? Eh, to wannan hadisi haka ya zo. Akwai hadisi shi kuma wanda ya nuna an shigo da gawa ta wajen kan kabari. Akwai kuma hadisi wanda ya nuna an shigo da gawa ta wajen alƙibla. Kaga wannan riwayoyin guda uku duka sun tabbata, kuma kowanne aka yi babu matsala. Al'amarin yana da yalwa, ba matsala ba ne a ɗauko ga a shigo da ita ta wajejen kan kabari ko ta wajejen ƙawahuwan kabari ko kuma ta wajejen alkibla na kabari, duka babu matsala, kowanne aka yi sunna ne ya tabbata. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Ibn Umar da Allah tabbata a gare su, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza wada'tum mautakum fil quburi, idan za ku ɗora matattunku a cikin kaburburra, faƙulu, to ku ce bismillahi wa ala millati rasulillah. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa a'allahu ad-Daraqutni bil waqf. Wannan hadisin daga Ibn Umar, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza wada'tum mautakum fil qubur, idan za ku ɗora mamatanku a cikin kaburburra. Kenan ana so a karanta wannan zikirin lokacin da za a ɗora gawa cikin kabarinta aka ɗauko, sai a ce bismillahi wa ala millati rasulillah. Wannan zikirin yana da mahimmanci. Bismillahi, da sunan Allah za mu ɗora shi. Kenan ka gana wurin akwai neman albarka da sunan Allah wajen ajagawa. Sannan wa ala millati rasulillah, kuma a bisa tafarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a bisa addinin ma'aikin Allah. Kenan da tsarawan shi akan haka za mu dora. Don haka wannan zikirin yana da mahimmanci lokacin da za a dora matacce cikin kabari sai a faɗe shi, sai ya zamo wato an nema mashi albarka shi da kanshi mamacin. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa 'allahu ad-Daraqutni bil waqf. Daraqutni ya ce hadisin yana da illa.
Me illan? Yace mauqufi ne. Sannan shine ya ce yana da illa da alwaqaf. Alwaqaf alhadisul mawquf shine mi? Shine hadisin da sahabi ne ya faɗe shi. Kenan ba zancen ma kenan shi Daraqutni ya ce hadisin yana da illa. Illa ta hadisin shine maganar sahabi ce ba maganar annabi ba ce. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Daga Aisha yaddan Allah ta tabbata a gare ta, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kasru azmil mayyit ka kasrihi hayyan. Kare kashin matacce kamar kare shi ne yana da rai. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin ala sharti Muslim. Wa zada Ibn Majah, Ibn Majah ya ƙara min hadisi Ummi Salama radiyallahu anha, ta hadisin Ummi Salama yadda Allah tabbata gare ta, fil ithm, a wajen zunubi. Ina na hadisin ya nuna muna cewa matacce na musulmi yana da alfarma, ba a karya ƙashin shi, ko a ce a ai an zo sa ya kabarin ne an ga bai shiga ba aka bari a balla, ko kabarin ya yi kunci shi yasa aka ɗan kakkarya shi saboda ai ya riga ya mutu. Bahaushe yana cewa duk ɗaya an kara matacce ko? To ba duk ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne ba. Yana da alfarma, matacce na musulmi yana da alfarma, ba a karya ƙashin shi, ko dai wajen shigar da shi kabari a ce bari a kakkarya, ko kuma wani dalili na daban, kawai babu wani dalili wanda aka yarda a karya shi. Kai hatta ma a zo a ɗora cakular gawan shi a ce karatu ne ake, irin yadda masu karatun likitanci ke yi ko? Zai ɗauko gawar wani, a zo ana ece da ana to wannan shine kaza, wannan shine kaza. A ba wannan haramun ne yin haka da gawan musulmi. Abu guda ne zai ba da damar a tsaya ana wasa da gawan musulmi, shine mi? Shine idan ana son a tantance mutuwar shi, ko kuma ana tsammanin guba ce aka bashi ya sha, ko wani abu ne aka kashe shi da shi. To kaga nan ya halatta likitoci su yi bincike, ko da ma ya kai sai an hwahwa gawai, an diba wani abu an bincika, wannan duka babu laifi. Zai zama kenan maslaha ce ta ana son a tantance sanadiyar mutuwar nashi. To wannan babu laihi a iya ɗauko gawai a kai ta laboratuwar a yi ecit. Amma in dai ba wannan ba, to ba a wasa da gawan musulmi. A ce wai darasi ne, a wannan ba a darasi da gawan musulmi. Ko a karya shi saboda wasu manuhohi daban, babu wannan zancen. Shi yasa karya ƙashin matacce na musulmi kamar karya shi ne yana da rai. To kaga waccan riwaya da Ibn Hajar ya ƙara kawowa, wadda Ibn Majah ya ambace ta ta riwayan Ummi Salma, ta hiddo da abin ƙarara. Karya ƙashin matacce kamar karya shi ne yana da rai a wajen zunubi. Don inda ba a ce a wajen zunubi ba, to da shi kenan lamarin ya ƙara girma. Yanzu mutum mai rai aka karya ƙashin shi, ke biyo baya? Abu biyu ke biyo baya. Akwai zunubi ko? Akwai zunubi, ka zalunce shi, sai in ya yahe ma. Sannan abu na biyu akwai mi? Akwai diyya ko kuma ramuwa. Ko a kamo ka kai ma a karya ka irin yadda ka karya shi, ko kuma ka biya diyya ko? To kaga shi mai rai kenan. To shi kuma matacce fa babu diyya, babu zancen ramuwa. Amma zunubi kwatankwacin zunubi ne na wanda yana da rai. To akan wannan hadisin za mu tsaya insha Allah ta'ala. Kenan Alhamis mai zuwa idan Allah ya nuna mamu cikin sallah a gaba. Don haka kenan sai ta gabanta insha Allah za mu dawo mu dasa. Ta Alhamis mai zuwa ba za mu zo mu dasa ba, domin saboda za ta kasance wataƙilan ta zama ɗaya ga sallah ko? To saboda haka kenan insha Allah ta'ala za mu dakata a nan sai Alhamis ta sama sai mu zo mu dasa abin da muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi. Kuma na addu'a Allah ta'ala ya yalwata mu al'umman musulmi, ya sa su yi sallah lahiya, waɗanda suke cikin matsala ta rashin lahiya ko takura ko kunci na rayuwa, Allah ta'ala ya yalwata musu. Duk inda musulmi suke cikin wani yanayi, Allah ta'ala ya fitar da su da rahama shi da tausayin shi, ya sa su yi sallah cikin fara'a da walwala da jin daɗi. Na'am. A idan gawa ba ta musulmi ba ce, ana iya ci da ita. To, Dai gawan musulmi dai muka ce tana da alfarma. Na'am. Da ba ta musulmi ba sai a je a bincika a ga in a iya ya ci da ita. Na'am. Alaikum salam.
Game da tambayar da ya yi, wani ƙani na shi ma yana wannan layin karatun lafiya.
Mm. Eh.
An zo an kawo musu gawa, akan sa musu wata sinadari yadda ba a kan iya gane ko fuskan waye. To irin wannan idan an kawo ko ta musulmi ne, wannan alhakin yana kan waye?
Mm.
Na farko kenan. Na biyu, yakan faɗa mana kan cewa gawar ana iya, idan an ajiye ta an rasa 'yan uwan mamaci, na ɗan wasu lokaci ana iya kawo musu kuma a koya musu aiki irin wannan akan.
Eh. Ai ina ganin a darasi na taɓa kawo wannan zancen kuma na yi bayani sosai. Na ce akwai ƙasashen da in kan mutu bisa titi, aka ɗauke ka aka adana gawanka, aka jira ɗan lokaci kaɗan ba a samu wanda ya zo neman ka ba, to za a kai ka university. Za a kai ka can wajen HDN a musu HD da kai. Lokacin da na yi wannan bayanin har na faɗi cewa yawo da karta yana da amfani. Wani shi yake yawo da karta, shi wani lahani ne, bai damu da ita ba. To ko da wata ƙasa ce, ko ma a ina ne duniya, in dai akwai karta tare da kai ka mutu, to insha Allah gawarka ta wuce wulakanci. Saboda alharma da albarka ta kart da ke cikin aljihunka, kai kuma baka san karta na da muhimmanci gare ka ba. Don kana da karta ko ma wahala ba a sha, da an ɗauko aka bincika kawai za a gane ko kai na ina ne, daga ina kake, za ka sauƙaƙe ma masu bincike da jami'an tsaro wajen samun danginka cikin sauƙi. Amma yanzu sai ga ana ta fama da wani mutum da wayan shi da hankalin shi da girman shi ake karta bai da takarda ko guda, haka yake yawo ko ina. Kawai ya ƙiya shi yake kawai takura ci takardar me za. Ya kamata musulmi ya yi kart, ɗora yawo da ita. Ƙar take ba da labarin shi cikakke. In kuma kartikin ba ka son kai, to ka ɗora yawo da takardar aihuwanka. Ɗora yawo da ita ko a buga ko nationality ko passport. Yanzu hamu saboda wato duhun kan wasu, yanzu mutum sai ya tashi daga nan ya tai aikin hajji. Ya je aikin hajji kuma sai ya aje takardun shi, ya je da passport da komi, sai ya aje cikin wata saƙota ya baro, sai ya fito haka nan. Wallahi kuma ya ɓace a yi ta wahala, shi bai iya larabci ba, ba san yadda za a yi da shi ba, da gugum da gugum. Gashi da girman shi a yi ta shan wuya da shi. To yanda suke tsari aikin hajjin nan, tsayawa ake a yi tsari sosai, ana kashe kuɗi sosai, suna tsari. To inda a ce kowa yana yau da ba ka shan wahala, kai ba ma takardanka ba ko fasfor ɗinka. Akwai ɗan abin da ake ba mutane su rataya ga wayoyinsu ko? To da ka rataya cikin sauƙi za a ɗauke ka a kai ka inda kake. Amma yanzu wani duka sai ya aje ke waɗannan kawai ya taho da gugum da gugum, ya taho ya miƙe kuma ya rasa yanda za a yi. Ta wahala, wani ma har sai an kusa ƙare aikin hajjin ba da gano haka tun daga nan an samu matsala. Don haka dai a taƙaice na yi sharhi sosai lokacin da na kawo wannan magana cewa yana da amfani ga musulmi. Saboda wasu ƙasashen wallahi in kan mutu ko kuma aka yi hatsari na mota, a san mutuwa tana iya zoma a kowace ƙyabtawa a kowane lokaci. To sai ka huta kawai kana yawo cikin titi a kasuwa ko wani waje sai ka mutu. Aka bincika, aka bincika ba dama da an zo jami'an tsaro in suka ɗauke ka zuwa za su kai ka inda ake aje gawa ko? Sai su cike takardu, an samu wata gawa shikenan a aje, yanzu ana jiran wanda za su je neman ka ne. Saboda Allah labe ka kai an ji babu komi tare da kai. Shiru ba wanda ya zo kwana ɗaya kwana biyu. To yanzu dama ana neman gawa, ana neman gawa wadda ba ta da alfarma, wadda ba mai ita, don a je a yi karatu da ita. Saboda akwai karatuttukan da ana ganin ɗalibai ba su gane su, dole sai an masa abin ƙiri-ƙiri. Yanzu da an ga shiru ba wanda ya zo neman ka sai a je da kai kawai. A je da ka a ɗora faskaro ka. Za a ga mushe da ɗan gatarin shi. Kawai sai ya katso ƙafa ya ce to voila kun gani nan wurin wannan da kuke gani na sama. Eh? Ya ce shi ne radical, yana nuna masu misali. To shi ne ke haɗuwa da kaza da kaza, za a ta turanci ana haɗewa. To kai yanzu ka ga yanzu gawar kaza a daddatsa ta a sassara ta gaban za a ƙare a je a yi rami a rihe. Kuma dama yawanci ko da ba a ko da gawai an rasa mai ita ana rihe huska.
Saboda ka a zo wajen eci da kuma wani cikin HD kin ya zama shi ya san gawai ko. A yana gayyace wallahi da wani aka mamu darasi. To don haka dama ana lulluɓe huska, wasu ma kan suke dacewa su adana kawai. Sai an gama da gaban sai a zo a tattara a gama gaba ɗaya a yadda. To gaskiya wannan kai in ɗalibi ne darasi ake maka ba a cewa kayi lai. To lahimmi kai. Darasi ake maka an shigo da gawa ba a kasan ko daga ina aka ɗauko ta ba. Ai dole ka zo ka natsu ka kalla ka bi ka yi sibir da kyau don ka gane. Idan haka zunubin yana nan akan wanda suka yi aika-aika, inda suka ɗauko gawan suka zo da ita. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan kamar yanzu janaba ce in mutum janaba ta same shi, da ya zo wajen wanka sai ya manta rukuni. To sai bayan wani tsawon lokaci haka sai ya tuna. To ya hukuncin sallolin da ya gabata ba tare da
Idan wankan janaba ya tashi, to duka sallolin da aka yi bayan shi sun tashi suma. Sai an maida su. Sai dai in suna da yawa mutum ya maida su sannu sannu. Kamar da malaman fiqh suke ambatawa ko idan sallolin sun yi yawa sun kai na watanni ko na to shi kenan yanzu sai mutum ya ɗora maida su sannu sannu, ba dole sai ya maida su ba gaba ɗaya lokaci guda. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar masu gina kabari idan sun kare suka ɗan jira zuwan gawa, idan aka shigo da gawa za su miƙe tsaye ko dai?
Idan aka shigo da gawan sai su tashi tsaye, sai an aje ta. Kamar yadda wannan hadisin ya nuna kenan, amma dai sai su ba dole ba ne kuma sai sun tashi tsaye. Saboda mi? Saboda su ba su suka rakko gawa ba. Shi wannan hadisin ya yi zancen wanda suka rakko gawa. Su ma in suka tashi tsaye saboda tarban gawan haka nan ya yi babu matsala. In kuma ba su tashi tsaye ba suka zauna sai da aka zo aka raga ba su cikin waɗanda aka ce kar su zauna, saboda su za ma zaune suke ko? Na'am. Wa alaikum salam.
Wannan ɗan ƙarin bayani to hadisi Ibn Abbas ya nuna kuma inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wa nisyan wa ma alayhi.
Na'am.
Da can an kawo babu mantuwa ne. To ya zan haɗa wannan hadisin da wancan magana ta malamin
Kamar babin mantuwa na ina?
Kamar mutum ya zo wajen wanka sai ya manta wannan rukuni.
A
To sai bayan lokaci kuma ya tuna.
ban ji ba zancen mantuwa, kamar ji ne ka ce mutum ya zo wajen wanka sai ya bar. Kenan mantuwa ce ya go?
Mantuwa.
Ya mance shi, daga baya sai ya tuna shi.
Daga baya sai ya tuna.
Eh to, ita mantuwa idan mutum ya yi ta, da mantuwa wancan hadisin da ka kawo cewa Allah ta'ala ya kau da kai ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa kan mantuwa da kuskure da abin da aka cilasta su. Wannan duka an yahe musu. An yahe zunubin ne amma ba a yahe ramko ba. Yanzu misali sai ka mance ka canya abincin wani, ka azana ka ne, ba ka da zunubi. Amma inda ba mantuwa ba ce da gangan ne kai kana da zunubi ko saboda ka cutar da shi. To amma mancewa ne kai ka canye shi. Yanzu ba ka da zunubin canyewa amma shi kenan kawai ka sha. Sai ka maida mai abincin shi. To haka nan ne in kai kuskure a wajen aikata wani abu ko haƙƙin Allah ko haƙƙin ɗan adam sai kai kuskure. Zunubi dai na kuskure wannan an ɗauke mashi. Amma in kuskuren naka ya janyo wata ɓanna to sai ka maida wannan ɓanna. Yanzu kaga ko sallah ce ko mutum ya yi kuskure bai da zunubi amma dai zai gyara ɓannan kuskuren da ya yi ko inda ya kuskure. To haka nan ne babu zunubi kan mutum saboda mancewa ne yi ba zunubi amma dai sallolin zai maida su insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Ka gane in mutum ya tuno amma in bai tuno ba shikenan. To an yi ma kai tuno. Eh, an yi san kai tuno da ya tuno shikenan kawai. Ya tuno zance ya kare. Yanzu kana ganin wanda ya mance yana azumi ya buɗe kwanon abinci yana cikin ci. Sai da ya tsakiya abincin sai ya tuno. Ba zance ya lalace ba. Ai da ya tuno rihewa zai kawai. Ba zai ƙara haɗa komi ba shikenan. Na'am.
Malam, dangance da sa gawa kabarta, idan aka zo sanya ta wajen yin addu'a, wanda ke riƙe da gawan ne in za su sanya ta za su yin addu'a, ko har wanda ke kewaye da gawan suna iya su yi wannan addu'a?
Wanda zai sanya gawa shine zai yi wannan ya ce bismillah ko wanda zai ɗora ta lokacin ɗora ta shine zai cewa. To wanda kuma suke tsatsaye in sun ce Allahu alam babu matsala in sun haɗi. Amma dai asali dai waɗanda suke ɗora gawa a kabari su ne za su yi wannan zikirin. Alaikum salam.
Dangance da sa gawa cikin kabari.
Kamar akwai wani dalili da ya nuna dole sai ɗan uwan mamacin ko da wasu ne suka sa? Domin aka zo sa gawa cikin kabari, wasu suna cewa dole sai asalin ƴan uwan shi wa'anda suke da dangantaka da shi mamacin wajen sa gawa.
Abin da yasa kaji ana wannan hirai, gawawakin biyu ne, akwai maza akwai mata. Yanzu in mace ce gawai, to ba haka da dama ka zo ka taɓa ta, ba ka da wannan damai ko bayan ta mutu, tunda ba makusanciyarka ba ce, ba ka da wannan dama. Da haka kankan ba ne wani ya gawa ya zo ce zai kama. Kenan wannan shine dalili, saboda in gawan mace ce, to wasu waɗanda ba su da kusanci da ita ba su da cancantar su taɓa gawanta ko su kama. Kenan shi yasa ake cewa ƴan uwan mamacin su zo su kama. Wannan shine dai asali, Allahu a'lam. Wa alaikum salam.
Malam, dangance daga rakiyar gawa, akwai wanda idan ka riki gawarsu akan yi koyi tare da kai. Idan baka dawo ba gida, wannan addu'a da ake yi sai ya hararanka wai baka kyauta mashi.
Wato wanda ka halarci gawan shi ko gawar ɗan uwan shi za a cewa aka yi sallah tare da kai, ka raka aka tafi makabarta tare da kai, aka rihe gawa tare da kai, aka tsaya kan gawa aka yi addu'a tare da kai. Bayan an gama addu'a ka zo ka amshi yatsun shi, ka yi mai ta'aziyya, ka ba shi haƙuri. Ai na ga duk wani wanda ke kyautatawa bayan ka yake. To kuma sai ya ɗora hararanka saboda ka ƙi dawowa ƙofar gidan shi a zubi kuma. Ai babu wannan zancen. Da haka in dai harare ne, Bahaushe ya ce harare ba mari ba, sai dai ruwan ido su tarare. To kawai ka ƙyale shi ruwan idon shi su tarare. Da kakka ta mai dariya in ka gane shi, kana gaisa da shi. Kenan. E ka yana hararanka kuma kai ka san dalilin, tunda dai bai fito kiri-kiri ya ma magana ba, kawai kai sai ka mai har aka kama shi ya newa na ka gaisa da shi, ka jinjina mai hannu, ka jijjiga hannun sosai. Eh, hikan nan kayi maganin shi. In yana so ya fito kiri-kiri ya gaya maka, in ya fito kiri-kiri ya faɗa ma kuma kai sai ka mai bayani. Ka ce a wannan ba a san shi ba ma asali a tarihin musulunci. Haka babu zancen a zo a tule ƙofar gidanka bayan an rihe kikawa. Kenan shi kan shi wanda zai zo ya zauna ƙofar gida bayan an rihe gawa, me yasa yake zawa ya zauna? Saboda sauran ƴan uwan da ba su samu halarta ba za su zo. Duk wanda ya ji labari zai zo don ya mai ta'aziyya. Kaga baya dacewa a zo ba a tarda ka ba ko? To shi yasa ya rihe gawan yana da kyau ka zo ka zauna saboda ka karɓi ta'aziyya. Eh, amma dai zancen jama'a su zo dole su zauna a ita huddo abinci, wannan ba daidai ba ne. Irin yadda yanzu wasu ma masu hali suka mai da abin kamar wata liyafa, wata walima. An yi rasuwan nan shi kenan sai ga an fara huddo abubuwan sha daban-daban. Sai ga mutane sun zo suna ta gyara hulunan su suna zauna. Kowa ya je ya yi wanka ya zo ya zauna. Ina jiran sanwa. To ba daidai ba ne. Abin da ke daidai a musulunci za mu gani ai cikin Kitabul Jana'iz muke ko? To nan gaba akwai hadisin Ja'far wanda za mu karanta a nan gaba insha Allah, wanda manzo Allah sallallahu ya karantar da cewa isna'u li ali Ja'farin ta'aman. Kenan ku ne ya kamata ku yi abinci ku kai, ba ku ba ne ya kamata ku jira a yi abinci ku a huɗu ku ci. In an yi rasuwa waje, makwabta da sauran makusanta da 'yan uwa duka su ne za su yi abinci su kawo, saboda su waɗanda aka ma rasuwa suna cikin baƙin ciki da damuwa, ba su da lokacin ɗora sanwa. Shi ne aka sani a ƙa'ida, ba su da lokacin tsayawa su yi sanwa saboda suna cikin damuwar rashi. Kenan ku kuma sauran makusanta sai ku yo abinci ku kawo. To wannan shine karantarwar musulunci. Ka yo ka kawo, ba ka jira a yo ka canye ba. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, mutum ne ɗan musulmi ne kuma yake haɗa ku da shi, mai gidanka ne, kuma sai yake zalunta ka a cikin aiki. To ya halatta ka ringa mishi da'a ko dai kin da'a za ka mishi yau da gobe an shi?
To zalunci bai sa a ƙi ma mutum ɗa'a. Duk wanda yake sama gare ka sai ya zalunce ka, to zalunci bai hana ka mai ɗa'a. Wannan hadisai sun zo da yawa akan haka. Mun karanta babi su kutum cikin Riyadus Salihin nan bisa kan haka. Manzo Allah sallallahu ya nuna har za a samu wasu ma jagorori a nan gaba, waɗanda jagoru ne 'yan son kai, masu hababba. Abin jama'a kawai sai su ɗauke su kaɗai. Manzo Allah ya faɗi, ya ba da labarin nan gaba za a samu haka. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, To idan haka ya faru, ya kamata mu daina masu da'a kenan. Sai manzon Allah ya ce a'a, ku ku ba da haƙƙin da yake a kanku, ko kuma haƙƙin ku ku roƙi Allah. Ana haƙƙin ku na yi masu da'a da saurara masu da ba su girman su, manzo Allah sallallahu ya ce ku, saboda shi kullum in aka ce duk in babba ya zalunci bijire mai za a yi, to rayuwa lalacewa za ta. Shi kuma musulunci tsari gare shi. Kaga babba tun daga shugabanni wanda suke shugabancin al'umma har zuwa na ƙasa, duk wani wanda yake babba ga wasu al'umma, su na ƙasa suka gano yana masa ha babba, to in akwai inda za a kai ga babban nan, na farko dai kamin ka kai ƙaran shi ko kukan shi wajen wani, ko da mutum ne, to ka fara gaya mai da kanshi. Wane a gyara lamuran nan, ka mai cikin girmamawa ka gaya mashi. In ka gaya mai bai gyara ba, to in akwai wanda za ka je ka kai shi wajen shi ya gyara na sama gare shi, to shi ne ya dacewa. Ka je ka gaya ma na sama gare shi. In kuma babu, to kawai sai ka faɗa ma Allah, ka bar shi da Allah kawai. Haƙƙin ka wanda ya ci, ka bar shi da Allah. Wannan shi ne. Kenan kuma kawai kaga kai zaluncin ya ma girma baka iya haƙuri kawai, to ka tahiyar. To wannan dama shine hanyoyin da mutum zai, amma ba daidai ba ne ba a ƙi ɗa'a, ko a ce shugaba ya yi zalunci ba a mai ɗa'a, ko wani mai gida ne ya yi zalunci don haka kawai bai cancanci ɗa'a ba. To wannan ba tsarin musulunci ba ne. A musulunci ana yi ma mutum ɗa'a ko da azzalimi ne. Abu guda ne yake hana a yi ma mutum ɗa'a, shine idan cikin tsarin shi ya ce sai an saba ma Allah, ko ya yi umarni a yi wani abu, shi abin saɓon Allah ne shi, to nan kowaye tsaye ake a ƙiya, ba a mai ɗa'a nan wurin, ko da ran shi zai ɓaci, ko da ma mutuwa za ya, ba za a mai ɗa'a ba, inda yakan saɓon Allah ne. Sannan idan shugaba shi kuma zaluncin shi ya wuce zalunci har ya kai ga kafirci, to nan shi ma ba a mai ɗa'a. Jagora ne yake ta zalunci har ya kai ka yanzu ya ma bar zaluncin ya koma kafirci, kuma kafircin kuru-kuru aka ga kafirci. Hadisin manzo Allah sallallahu ya ce illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah fihi burhan, sai in kun ga kafirci kuru-kuru kuma kuna da hujja cikakka daga Allah cewa wannan abin kafirci ne, to lokacin nan ne bai cancanci a mai da'a ba. To a taƙaice kenan za mu dakata a nan wurin yau, tambayoyi sun ja. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.